Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, dan kana ji da lafiya.
Sai ki ga yanzu sai an zo ana zaman lafiya, kin yi girkin abinci kala uku, ya ce ni duk ba su nake so ba, na yi son wake da shinkafa. Ba san me kuke ce ma wake da shinkafa, na ji ana cewa garam garam ko me? Na sha dariya. Na ce a kawo min garam garam, mene ne garam garam? Gaishe shi nake zan ga abu garam garam, wai na ga wake, na ce ya hayyu ya qayyum. Za ki yi ta wahala kan abinci, sai ki ga daga ya ɗaga ya ce wallahi da kaza ma kika mun. Inda da hali da ya samu da an mun. Ina son wainar kwai da indomi. Sai ki zo ki haɗa abinci, ki haɗa abinci wanda kika yi shi kullum kuna da bil'aksi. Yana da iko, ikon shi yana fita, kuma yana son ya wahalar da yara da matan gida, kowa ya ba shi aiki. Sai ki ji wa an tashi wa ana buga gida, ya ce shi yana kwance ne, ka ci ga waye. Ban san ba ko ku a nan ko ba a haka. Wallahi mu wutan yana da yawa. Namiji ana buga gida da ɗarin nan kawai kuna gwagwa ce tashi ne kaki je ki ga wake sallama. Kuma ya ji namiji ne. Ai kuna ina ga masha Allah, Allah ya yassare muku irin abubuwan da in an sa ka ma aikin baka wahala ba. Mu yanzu can da namiji kai tsaye da zai ce hurar daka ma yake so. Mu ma duk da ba yawa dai haka, amma dai kamar yanayin kuna da hutu a kan mu gaskiya. Abubuwan kamar da za a sa mace yanzu ko Allah ya taimaka muku da wuta, wuta ku bata da tsada. Wani abun ma sai mace ta yi shi a inji haka. Kin gani? Yanzu kai tsaye da namiji zai zo ya ce miki, me ake ce mishi da suna yanzu kamar da irin ɗarin nan. Kin ga yanzu kuna babu abin da ba a niƙe ba yake. To amma yanzu kin ga mu akwai wasu abubuwan da dole sai mace ta yi amfani da hannunta ta tashi ta yi shi. Mu wani abun kuran kin nan tsoron shi ake saboda kuɗi. Ku na ga yanzu komai da kuran ke kai don saboda wutar ku bata da tsada. Kun kula ko? To wallahi akwai namiji mai bakin sa aiki. Ya ce miki wanke mini rigar wannan, kuma a yi ƙoƙari a mun ruwan zafi na wanka, kuma yi ƙoƙari ya ce ki huddo mini hula na ki sa mun a leda in zan wuce in ba mai wankin hular na. Ke shi hallau sai ki ji ya ce miki hallau kai tsaye ya sa ki aiki 10, ba ta zaki ba duka ni kaɗai. Shi yana da gaggawa sa aiki, amma ya sa ki aiki son ake ɗauki na ƙarshe. Yanzu kin ga sai ce kai mun ruwan wanka, kuma ina son ruwan zafi zan sha Lipton. Kuma sai ki ji ya ce hallau na manta kaya a bayan mota, ko kuma na manta kaya wasu a leda, ɗauko mun, sai baki aiki kai tsaye. Sai ki ji ta ce duka ni kaɗai da wanne zan fara? A'a, ki ce duka to na. Akwai wadda ta ce mana kullum mijinta da safe aiki uku yake mata faɗa guda. Sai ce a kai mishi ruwan wanka, kuma a hudo mishi kayan da zai sa ya zaɓa, kuma a yi maza a haɗo mishi ruwan zafi zai sha Lipton. Ta ce malama ya rasa uku wanda zan yi, na ce i na ƙarshen. Ba Lipton ba ne zai sha ruwan zafi, i maza a aikin ya sa ki ɗauki na ƙarshen. In ya jero miki aiki guda uku, ɗauki na ƙarshen. Ke a tunaninki ya ce ruwan wanka, domin kayan sawa, ba ni ruwan ɗumi in sha Lipton. Kun kula ko? Sai ki ce sai kin fara da ruwan wanka, ki ɗauko kaya, kuma ki bashi ruwan ɗumi ya Lipton, yadda ya faɗi a jere haka za ki jero. To shi irin wannan mantuwa ce ma gare shi. Yanzu da ya sa ki ki kai ruwan wanka, ki hudo mishi kayan sawa, ki bashi ruwan ɗumi na Lipton. Kin kula ko? Yanzu ya manta zancen ruwan wanka, ya manta zancen a ɗauko kaya na Lipton. Ke ku sai ki ji kin tafi kai ruwan kuma ya riƙa kin rena mun wayo. Ya na ce ki bar ruwan zafi zan sha Lipton. Ki ce kai ka ce in kai maka ruwan. Shi ne ba a so ki gwada kasawa. Yanzu da ya ce kai ruwan wanka, ya manta ruwan wankan, Lipton kin shi za ki fara ɗaukowa, ki ɗauko kaya na wankan, ruwan na ƙarshe, ya shi a ƙarshe. Na duk rashin iya kissa ce na mata, dan kishi ana cewa kissa, wanga shi ne. Amma kin ga maganar gaskiya ce, ai ruwan wanka ya fara cewa ko, ya ce kuma ɗauko min kaya na in zaɓi wanda zan fita da su, kuma ki kamo ruwan Lipton, ruwan zafi zan sha Lipton. To wannan na ƙarshen shi za ki fara yi, duk in ya jero miki aiki in 10 ne, kar ki ce duk ni ɗaya nawa zan rabu.
Ba a son wannan maganar a bakin ki, ki ce na'am an gama. Shi kenan kawai haka kike, sai ki fara kawo mishi ruwan lifta. Yanzu kin ga shi yake buƙatar ya sha. Saboda wannan rashin ruwan lifta kina fama ki kai ruwan zafin wanka ki ɗauko kayan ku yi faɗa. Sai ai ta tashin hankali, ai ta jaraba har maƙwabta su ji. Sai ki ga ɗan sababi kaɗan ya jawo tashin hankalin da kowa da kowa sai ya shiga. Yawwa, shi kenan yanzu liftan kin zai ɗauki hankalin shi. Kuma sai ki maza ki kawo mishi kayan da zai sa. Yana shan liftan yana leƙen wacce zai sa. Hankalin shi a wajen wannan kayan kuma ki je ki kai ruwan wankan lafiya a zauna. Amma yanzu da kin ce nawa zan rabu, ce ake da ladabi wallahi. Ya ina faɗi kina faɗi. Kuma gaskiya ce. Kuma wata kin san a gidan zama arme so take ta zama alƙaliya. Ita gaskiya dalo dalo. Tunda tana ga arme harka ce ta gaskiya. Kuma Allah ne ce amma miji biyayya ce ta gaskiya. Zancen nan kowa ya je shi ya san ina da gaskiya. Ba haka ba ne da kike ji ana ce ma kissa. Akasi ne ake, sama ce take komowa ƙasa sai a zauna lafiya. Ke kin san ba haka ba ne. Namiji zinini ne da shi, in kina so ki koyi ladabin gun miji, wallahi zauna da yaro. Yaro ƙarami kin ga abin da ba zai yi ba ko? Yanzu kina iya zuwa da yaro ƙarami ya ce miki, "Mamma, wannan masallacin mu kai shi gidanmu."
Yana faɗi sai a ce.
Tabbas, yawwa, ai kin ga ta ce mishi to ko? Ba shi kenan ba. A wurin za a ce mishi kai baka da hankali, wannan masallacin ya zai kawo. Miji in kina so ki karanci zama da shi, na rantse da Allah zauna da yara marasa wayo. Su za su baki ilimin zama da miji, Allah halin yaro gare shi. Amma in na faɗi za ku yi mamaki. Yanzu haka sai a iya ma uban namiji wayo, a kasa ma yaro ƙarami ya wayo. Sai ki ma yaro wayo ya ce, "Mama, na gane ki." Amma sai ki ma uban uba wayo bai gane ki ba, kuma ki ƙara bai gane ki ba. Tabbas. Eh mana. Shi sa in kina so ki zauna da namiji, mai da shi yaro. Za ki ga kowa faɗa ne, in kika mai da abun wasa sai a zauna lafiya. Yanzu dai ake ga yaro, kin san yaro ne ko? To kawai cin da zaki ma yaro, Allah haka zaki ma mijinki. Abin da ba zai yi ba zai ce ku je ku tada hayaniya, maƙwabta su shiga, ƴan uwa su shiga, saboda auren ku wasu har hawan jini ya same su kuma kuna tare kun ƙi rabuwa, Allah ya ƙi raba. Haka ne ko ba haka ba ne? To wallahi in kin kalli karanci ilimin zama da yaro ƙarami, wallahi an gama. Abin da ba shi ba sai ce miki ko shi sai ce an gama. Kuma da kanshi sai ki ji ya zo ya ce, "Kai, na yi wani tunani, abin nan kawai wahala ce." To dama shi sani yake ki ce ba haka ba, su kin san girman nan da Allah ya ba su, ya ce aljannan nan a ƙasan su take, suna kallon wannan abu. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai ga wani shi kuma ɗan ƙwalisa, ɗan soyayya, ɗan lubayya, wanda ya san inda duniya ta sa gaba, ya san ƙiyama ce, ya san abin da ake nema a cikin ƙiyama ce. Kin ga waɗannan da na gaya miki akwai su, amma daga yanzu ba na hankalinki zaki ji kina matsayin zaki zamanto mowa aka to a yanzu a nan ne. Kin ga yanzu wannan shine zauji zaki, shi son yabo gare shi. Yana so in yayi ado ya fito ki ce haka kama minista. Yawwara, to haka yake so. Zauji zaki yana son taskiya, yabo. Malama, yana son yabo. Yabo da kambamawa. Yana buƙatar in a gidan jama'a kuke ko a cikin ɗan uwa, yana so ki gwada ma, za ki je yana ce miki, yo yanzu da a ƴan uwanki akwai wadda ta samu miji kamar ki? Da a ƴan uwan naki. Za ki ga yana alfa, in yana da kuɗi ya in talaka ne haka yake. Sai ki ji abin kamar gori ma yake miki wani bi, ba gori ba ne, shi kawai haka halin shi yake, namiji ne mai son yabo. Kin ga na farko, yabon shi na farko. Yanzu akwai wata ana irin hira arme ke buƙata, in shadda ya watsa ki ce kan kamar ta 50,000. Shaddan nan ta yi. Rana ba ta san haskenta ba, masu kallon ta suka karɓa haskenta. Ki ta yaba shi. Ga ka mijina, nawa na wannan ni kaɗai, sannu gatan karatu na. Da ku 'yan islamiyya kuke. Kiya. Ki ce, kaga idan ka fita ka bar gidan nan, tunaninka shine abokina kawai a cikin gida, haka yake buƙata. Wallahi, kuma shi wannan ya san soyayya. Duk minti, duk awa ɗaya zaki aika mishi so ɗan saƙon buɗe zuciya a shirye yake. Za ki ga a wuri yana dariya, ya riƙa ai madan ce ta ɗan yi abu na madan ce. Akwai kwanan nan na yi wani lacca, daidai zan zo na, ina gaya ma mata, ta ce wata ce ta je kasuwa sayan salati haka.
Sakon yana ta dariya, yana ta dariya. Ya ta cika mai, ta ce, "Bawan Allah, ba haka bane ba, kuɗin na baka. Kuma na ga kana cika leda." Ya ce, "Ai kin zo daidai da kin samu alamar shi." Ya ce, "Wani gida ta ɗan buɗa min zuciya haka, farin ciki ya shiga, ke ma fara ta." Ta ce daga shi ta zo take tunanin karan kanta ita wani amfani ne take da shi a wajen miji. Wallahi da kuke gani, wallahi maza suna soyayya, na rantse da Allah hankalinsu a wajen matan waje, wallahi rashin irin rashin kwarewa ce. Allah, ina maza aka sa da matan da suke neman duniya da ke da kike neman jannatin firdausi a'la. Me neman duniya kaza kuɗin kasuwa, kina tare da mijinki awa nawa, ‘yan mintuna gare ta ba na halalinta ba, amma kullum ta riƙa tada miki hankali, ke kira sai da zaki ki huta kanki, kina neman aljanna. Wata rana an yi wani muhadara, wani lakta a Yamai, malama na tafi. Ina wannan miskin tahara? Macen da ta zo sayan miskin tahara kai ce. Da ta zo ta saye shi irin wannan kwalbar ƴar ƙaramar nan, ta saye ta jikka 10, kamar in ce muku 10,000 10,000. Sai na tambaye ta me suke yi da shi, me suke da miskin tahara? Sai ta ce kamar ita kamar misali ba san me ake ce ma kawaliya, mai nemo matan yawwara. To duk in ta nemo su za ta ba ta ta yi amfani da shi lokacin da za a yi ma'amala haka, ta ce suke ɗan shawa shi ana. Na ce kuma kika saye shi jikka 10? Ta ce ai wannan shirin da ake yana wuce sama da jikka 10. Ke yanzu kina ƙyashin aran majin naira 100 ko aran majin naira nawa ki saka ma miji? Komi yanda kika san ba ni baki in baka fasara haka ne. An sayi kaza, an sayi kaza, duk za ki iya yi a rayuwa ke sai an biya ki, ke da kike neman aljanna. Mai zaman banza, mai neman banza, mai neman wahala. Amma ta san yadda za ta tsara kanta. Na ce to yanzu wannan muskin kwana nawa yake yi? Ta ce lokaci ɗaya ne ake amfani da shi. Ta ce mini tana siyan ko na miliyan nawa, daga Burkina take mata. Ta shigo nan Yamai, ni na zo yin lakta irin haka, wadda za ta saida mata muskin aka ce tana gurin inda muke muhadara. To dan Allah ku auna kanku, ku gani, mu auna kanmu mata. Akwai matsala. Aljanna ba kayan wasa ba ce, ba a hannun shi ba take, barantana ki riƙa ƙyashi. Kuma kasancewar ki, ki gina kanki mace ce yadda Allah ya ce ke yar kwalliya ce. Kin kika kasance cikin kwalliyar, kin ga Allah kika ma biyayya. Mutane an yi ma bincike malama, kwalliya da zama da kwalliya a gurin ɗiya mace bai alaƙa da dan mijinta. Allah ne ya ce mu ya halicce mu dan kwalliya ne. Kenan mu zauna a yadda Allah ya halicce mu. Kama jiki, dole mu zama muna da kama jiki. Wannan shi ne wahalar, kullum ana samun matsala. Ba san ba ko a gurin ku yanzu wayan namiji ta zama albasa. Ko mun matsayin shi, ko mun takawar shi, in dai za ki yi alaƙa da wayar shi sai kin ga abin da ranki zai ɓaci. Amma mu mun kasa kai ruwa rana. Bincike suka yi mu da sanin me rai yake so. Na yi hira da matar da yawa wallahi malam. A matsayinta na wannan abubuwa da kaka da kaka tana ta min bayani da yawa. Daga nan na ƙara rena kanmu sosai. Ce yanzu mu da muke neman jannatin firdausi, aljannar da Abubakar ya shiga haka. To muku gani. To rashin karantar mai rayuwa yake so. Allah ya yi mu mu bani Adam ne kuma ya ajiye mana abin da muke so. Rashin karanta abin da kowace rai take so shine duk yake ƙara kawo wannan matsala. Mu ci gaba da kama kanmu jama'a. To wallahi kin ga duk wanda take da wannan zaujin zakiki, sai kin iya ziga na farko, kin iya kalamai, kuma da kwalliya ta ƙarshen adaka. Kuma kwalliyar nan ta yi daidai da ke. Da yanzu kwalliya ta zama sunanta kwalliya ko duk wanda kika kalla a idon ki ta burge ki sai ki je ki irin ta. Akwai namijin da kwanakin can ya armi yarinya, ya ce shi sam bai son ya ga ko hoda a jikinta. Yadda ya ganta haka ya ce shi haka kawai yake so. Wajen malamin mu ya zo ya ce an nema mishi irin mace haka, ya ce amma shi yana da ɗan wasu abu da zai faɗi kan a nemo ta. Shi baya son ko hoda. Baya son ko hoda. Ya zaɓa ku ya ce to a ci gaba da gaya mata haka. Ni aka kawo yarinya in karantar da ita. Yake ƙara faɗi a gaya mata. Shi haka yake so. To biyayya kan abin da mutum yake so in ba saɓon Allah ba ne sai a zanna lafiya. Kar ki yarda kamar yadda malamin ne ya faɗi, ke me kike so ko me ya burge ƙawayenki? Naki mijin me yake so?
Kamar fitira ce ta jikinki, akwai abin da zaki ji mutum yana so a gabanki yana ci, zuciyarki ma tana tashi. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ki ga kankana take birge ki, wani ya ji kamshin ta yake ga amai ma sai. Amma ba yawa, akwai abubuwa dai a cikin fitira haka ko? To wannan zaujin zaki shi yake buƙatar darasi, darasin zama da shi bai isar ma a awa guda. Yadda za ki zauna da shi takun shi daban ne. Kwalliyar shi da irin maganganun da ya cancanta ki mishi. Wannan shi ne yake da soyayya ta zamani wadda take tafiya da kowane irin zamani. Akwai matar da ta tura ma mijinta ta saƙon soyayya, ya kuma ce mata, wa bayan mun yi arma, wannan ai cuta ce. Ya ce bata da hankali, ta ce ban gane ba da hankali, an ce mu ɗan gaigaya ma mijin. Ya ce to kuma kawai shi kenan sai kin faɗi, ya kin huto kin faɗi, a ɗanki ma in kika bari ba an sani ba. Ina akwai namiji. Akwai shi, shi haka kawai Allah ya yi shi. To amma kin gwada shi ne mai tafiya da takun zamani, irin su ne masu son maganganu masu zaƙi. Irin haka zai fita kika ɗarka shi ki ce na so a ce na zama rigar jikinka don kasance tare da kai cikin kowane lokaci. Zama rigar jiki. To rigar yanzu duk inda ya saba ta tuna ki yake. Akwai wata rana can Yamai na je na yi wani lakta, sai nake kwatanta musu irin kwalisa hatta da a cikin kayan girki. Mace za ta iya kwalisa a matsayin ɗiya mace ce, kuma irin kwalisar da ta kece raini ta wajen wuce ko za ki yi ta, in ba mace da ta karanci darasin ba da wuya ta gane irin sirrin su yake. Ire-iren su su ne ake ce musu mowar ɗaka. Da na tashi musu wannan muhadara irin kan mowar ɗaka, kawai a kayan miya na musu kwalisa na gwada musu soyayya. Hatta da a kayan firiti in za ki ci da kwai sirrin da za ki gwada ma mijinki, duk inda ya kalli abin ya kalkile da dariya. To irin haka mun je Yamai mun yi muhadara, sai an na ce musu muhadara sai an kawo mun goro da ita zan yi. Suka ce ko goro? Na ce eh. To ai ana so mace ta ma mijinta kyauta. Na ce to ki ba mijinki goron soyayya. Goro kawai in kika ɓalla shi biyu akwai wani ɗan hanci a sama. In kika kalli hancin da yake jikin goro, ke za ki ba kanki fassara da me yayi kama. Ku yi imagine ku ɓalla goro, ba da ko ɗan hanci ba nan, in ya rabu biyu da Allah kama da me yake, ina nazari ɗan. Ha?
Ai faɗe za ku.
Akwai wanda ta gano? Da me yayi kama? Ha? Kai baki samu ba zuciya, haba ba zancen zuciya a nan. An wuce zuciya. Akwai goron yanzu a nan?
Akwai mai goro a nan?
To da zan mai a samo muku goro, ba ma goro kaɗai ba zan zana muku. In kika leƙa cikin goro daidai sama da apple in kika yanka shi tsaka, wallahi za ki ga yana kama da abin da ɗiya mace take taƙama da shi. Kun san abin da ɗiya mace take taƙama da shi? To.
An sani sai dai an manta ko kuma an kasa gani.
Yanzu an gane? Da Allah wa ta gane? Kin ga yanzu yanzu suka gane. In an gane amsar ba ta samuwa, dariya za a yi ta sha. To kuna ji, kuna ji sai da aka je an je wajen fatiya arme irin nan na musu kwalisa. Matar ta ba mijin kyautar cikin goron, ta ce da Allah mai gida, goron nan in tsika ƙara mishi kallo kama da me yake. Ya kalli goro ya ce bai gane ba. Ta ce dibi ɗan hancin nan, ɗan saman nan, abin nan mai kama da ɗan dabino, kama da me ya yi maka haka? Ya ce la, sai ku ya fara dariya, ya fara dariya. Ya ce ai ba zai gaya mata ba kama da abin da yake, sun shiga ɗaki. Sai da suka shiga ɗaki ya ce mata ke san Allah goron nan kama da nan yake. Ɗan hancin goron nan aka ɓalla daga sama, na da kuka na gwada muku. Kun gano yanzu? Yau in kun je ku saya ku
Ai kowa ma zai iya zuwa ya siya sai ya buɗe.
Ku je ku saya ku ɓara ku kalli. Har abada ba ku amince da ba da kuka ji na mutu kun ce Allah ya mun jin kai da rahama insha Allah. At-takbir. Yanzu da Duk inda zai ga goro ko a kasuwa.
Kuma kin ga malama, ai yana tuno da matar ke.
To ai shi ne sirrin da ake so ta saka. To haka
ake tuna, kin ga ba zai manta da
Eh. Malama, ai ba zan dawo baya ba. Amma bari ki ga sun gwada miki wani abu a nan ma ke ma yake sha dariya. Kin ga nan dabino ne, in kika lura da wannan kwancin na dabino nan haka nan daidai nan. Ko ba haka ba, a nan kin dabino ba. Dan shi kuma dabino an ajiye shi ma a zata kowa ya san kama da abin da yake. Dama yana da suna da ake cewa ɗan dabino. Ko ba haka ba? To yanzu wannan shi kawai sai ta kashe shi da dariya duk inda zai ga goro ya ce, "Malaman nan ta koya muku shigantaka. Wallahi," ya ce, "yanzu kun sa ni duk inda zan ga goro dariya nake ya ma hukaci." Ya ce har wani aboki na ya gano ni. Ya ce, "Wanda kake mala?" Ya ce, "Goron nan," ya ce, "duk in suka ci bakin su ya tashi suke sa ni dariya." Ya ce wanda ya ga mai cin goro, ya ce ga mai cin goro, ya ce shi ɗin ne. To ki yi wa mijinki kyautar da wani ba zai mishi ba. Ki ga yanzu ko apple kike ci, in kika ɗaga tsakar apple, ai ba mai huɗu mace ba na bace. Abin da ɗiya mace take takama shine a tsakar apple. Ce mai gida ga kyauta fa. Ko ba haka ba? In ka ci ta ƙasa wannan ka ci daga sama. Kun gani? Su wallahi za ku ga keti. To yadda kike ga kayan lambun nan ke ma haka kike. Ana fahimta? To zauji zaki namiji ne mai son a yaba shi, namiji ne mai son soyayya, namiji ne mai son harkar zamani, namiji ne mai son lubayya da soyayya, lubayya ma da ta kai loba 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 da babbar soyayya. A ci gaba da gashi soyayya sai ranar layya. Mata ku ne duniya, ku ake so in gina mai kyau a kai ku za a sa. In kin ga mota mai kyau namiji yake shiga ta baya da mace yana da ƙarancin hankali. Namiji bai taɓa gina gida mai kyau don kuɗin shi ya ce shi kaɗai zai shiga, saboda ku za a sa a ciki. Duk hayaniyar da za ki ga wani ya sha mari a kai shi a rufe, duk saboda ku ne. Jama'a musulmi, ku ne kyautar duniya ta jin daɗi da kamala da hankali a duniya. Aljanna ma ku ake rabawa sakamako. Ta ƙaƙa za mu saka kawunanmu mu kasa kai ruwa rana? Malama, duba irin gatan da Allah ya mana mu mata. Wallahi mun gode maka Allah sarki da ka ajiye mu a mu mata. Mun gode. Amma ku yi nazari inda kwai wanda ya samu girman kyauta kamar mu. Daga ƙarshe ɗiyanmu ne mu za a ba a shiga aljanna. Takarewa burgewa arme ya mutu gagara. To malama, arme ya mutu gagara. Ya za a yi da ita? Kuna fahimta ko? To wallahi wannan shi kowanne a ina taƙaitawa ne. Amma shi yanzu wanga yana da darasin kanshi wannan zaki. Ga buƙatar son kwancin arme kamar jaraba. Bai ƙi ya maida ki moɗa ba. Aka ce amaryar gidanmu kullum wanka ita ce moɗa ko? Ko bai ƙi ki koma moɗa ba saboda wanka. Da kin yi nan duk inda kika juyo sai ki ji ya ce har kin ɗaga min hankali. Ya san mace. Ya san mace. Yana son mace, yana sha'awarta. Yana so ya kalle ta ya ji daɗi, yana so ya rungume ta, yana so ya matsa ta, yana so ya sa a cikin jikin shi, yana son gama jiki da ita. Yana son jin gumin jikin ɗiya mace, yana so ya ji muryar mace, yana so ya kalli idon ɗiya mace, yana so ya kalli leɓɓan ɗiya mace lokacin da take magana. To, kar mu cinye lokaci tunda da akwai darasi na gaba wanda ya ɗara wannan. Wannan akwai sharhi ne akan shi malama, musamman muhadara gare ni akan zaujin zaki ta musamman, ya ake tarban shi in ya shigo gida, ya ake sa shi bacci, ya in ya tashi ake gaya masa. Shi zaki ne. Kin ga irin misali in ya zo lokacin da ya zo kwanciya barci, duk da malama Ruqayya ta yi ƙoƙarin ta cikin littafin ta ita ma, kin ga sai ki ce ki ɗan raɗa masa a kunne, mai gidana, kai bacci mai daɗi, kai mafarki mai daɗi. Ina son kasancewa tare da kai cikin kowane lokaci. Wallahi zai ji daɗi kamar kin mishi haɗa Ƙur'ani.
Wani yake cewa ni kina magana bisa kamar Larabci da kike kuma kamar wani ɗan hadisi hadisi haka. To shi ne zai zama hadisin ba, amma hadisi hadisi haka saboda daɗi. Lokacin da ke barci ma ki zo ki ce mai gida, wallahi in kana barci kana ƙara kyau. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicce ka. Kin ga yana sanya. Kin ga yana tashi daga barci yana so ya ganki cikin sabon shiri. Leɓen wannan ki sa mishi jan roji, kuma ki iya karkata leɓe lokacin da kike magana. Ki riƙa ɗan saka leɓen ya riƙa ɗan shige, kina ɗan gatsina shi kamar cankin nan, dan dama leɓen mace sanda ake daga ta yi magana ya riƙa tuna can, kin motsa shi ki riƙa motsa shi da kike motsa can. Amma ba ki zanna ba kawai kin ga abun kwaɗayi a ranki miyau ya tsinke miki, ki riƙa baki na miyau har ya ɗinki. Baki da shi ake kwalisa sai da ɗa namiji. Baki da shi ake farautar kamun zuciyar ɗa namiji. Wallahi baki wajen tada shawa baki ne, wajen maganganu na kunta hankali baki ne. Malama, baki wannan ya sha ne kika daidaita shi, haba malama. Ai ki yana matso daga nan.
Wato shi wannan zauji zaki komai da komai ya Amma ban da babu.
Malama.
Amma baya sa
Ba shi ne sa aiki, shi bai so ma ki wahala. Sai ki ji yana cewa kawai yake kai ki bar ni kaɗai ki je kina ɗumi da mutane ko ki zo kina kallon waya. Shi dama wannan shi zauji zaki yadda ake buƙata daga ya zo dama da wata waya da wani kallo duk ajiye su.
Komai na
Eh, shi so ake ki bashi kai gaba gadi, kina kusa da shi kamar rigar shi. Faɗi naka.
Amma dai halitta ce ko?
Halitta ce. Gashi da yawan son sha'awa bai gajiya, sai dai ita ta gaji.
Amma malama, in kana da wanda ba haka yake ba, akwai sigar da za ka iya yi ka sa mishi wasu daga cikin ɗabi'o'i?
Sosai, ai duk mata ne mu, ai me yasa Allah ya yi mu mata? Duk wata cin nasara a duniya da mu ake. A wannan da na gaya muku sannu sannu, yanzu me yasa da na kada ko da ko na ce bai yiwuwa dan kai tsaye ne karatu zan ba da. Akwai lokacin da in muna da lokacin mai kadar kina za ta maida shi wai mai kai da kadar za ta iya maida shi kadar. Kuma a cikin siyasa ba kai tsaye ba. Cikin siyasa ta zamani ba kai tsaye ba. Yanzu kin ga kamar misali kadar kin wannan, shi abada in kika ce ki saya miki, ya saya miki gas, gani yake kin zama wata ƴar bariki, ke son banza gare ki. Ya hi gane ya siyo miki icce kullum. Ha? Wancan gairu khadir kin nan. Gairu khadir ba ƙauyen nan. Shi kwata-kwata bai gane ba, duk wata abu in zaki na bariki ke wayo zaki mishi. Wayo zaki mishi, ke biki san wahala zai ci. Yanzu kin ga akwai da ta ce tun ya saya mata gas, ya ce bai sayan gas.
Wato in ta bi wannan hanyoyi.
Yawwa, yanzu me ta mishi da ta tashi, mu ɗauko misali daga gas, ya ta yi dabara, sai ta ce mishi, mai gida, iccen nan wanda kake siya na jikka 2, wallahi in ka sayi gas sai mun yi wata ana ɗaukan shi. Kuma shi ko jikka 2 ne mu a can ake cika kilo 7, jikka 2. Sai ta ya ce ya yi wata, ya ga iccen shi ko na jikka 2 bai wuce sati 2 sha. Ya ce to bari a gwada. Yanzu ita wahala ce bata so. To yanzu cikin hikima in ya ƙare ma ta iya ba da kayanta a ciko bai sani ba. Tunda dai ita ta samu lokacin dama tela ce. Aikin da ice ga hayaƙi ga abubuwa ne da sauransu. Ko ba haka ba? To yanzu da ta yi gwara, kin ga dubara. Ita hutun take buƙata da ci gaban aikinta. Kai tsaye in ta kasi ya ce a'a yanzu dan kanta ne. Yanzu da ta yi dubara ta ce mishi wallahi fa in ka sayi na jikka 2 za a yi wata. Ko to bari a gwada. Da aka saya sai ta yi dubara, sai ta ce wata baki ƙarya, girkin safe da na maraice da ɗumaman ruwan zafi, ce mishi dai kwana 21. Sai aka yi kwana 21. Ya ce wallahi gaskiya ki, ya ƙaro biran. Kin ga cikin hikima da wayo ta maida shi. Kana canza shi amma cikin dabara, amma a ɗabi'ar shi ƙarfi da tirsasawa da sai an yi. Wannan dama al'ada kowane ɗan adam ne. Ɗan adam a duniya kowa bai son tirsasawa. Yadda nake faɗin nan, wallahi duk macen da ta karanci zama da yaro, wallahi zama da miji bai bata wahala. Malama. To yanzu sai na gaba dan kan lokaci ya ja, shi ma yana da sharhi. Wannan shi kuma Allah dai ya kyautata mana.
Amin.
Shi wannan zaujin hanun namiji ne mai ƙarfin sha'awa. Zaujin hanun. Malama, ƙarfin sha'awar shi Allah kiyaye, irin su ne suke kwanci da 'ya'yansu. Saboda lokacin da ban jima ba da na wuto daga Dakar na sabka Niamey, an kawo min yarinyar daga idona na ganta miji babanta ya sadu da ita. Saboda ƙarfin sha'awa.
Shi kin ga wannan namiji dole ki ci ki ƙoshi, kullum jikinki akwai ni'ima. Hayaniyar gari ba taki bace, gudun sabga ba naki ba ne. Kullum kuna tare. In shi dai yanayin ku da shi. Kuma mace ta ci ta ƙoshi, kar ta zama bata da ni'ima. Irin shi ne shi ya riƙe arman makama ce kar a gane mazinaci ne shi. Amma matar shi ba ta iya isa shi ita kaɗai. Sai ya gama mata huɗu ba su isa shi malama. Kin ga shigowa da mata, ki taro mata da ƴan uwanki kyawawu ki shigo da su zai sa ki kunya. Kuma irin su ne wannan malama za ki ga har tsufansu. Saboda mun taɓa samu akwai wallahi a bakkai gidan ƙawa muka je. Kawai daga zuwa gidan ƙawa kawai babanta ya ce yaya muka ya ce mu yaya mata. Suna kunyata ɗiyansu, suna kunyata matansu. Sai ku girma tare, budurwar zuciya gare shi, shi bai tsufa, zuciyar shi kullum garau yarinya ce. Da hurhura a kan shi, amma yadda ɗan shekara 20 ke neman budurwa, ya tsufa ko tsufa tare ya kashe mata nawa, amma har yanzu shi budurwar yarinya take burge shi. Ana samun su malama, za ki ga suka zubo miki wata magana ki rasa ma inda kanki yake, ce wane ya ce min kaza na ji ba daɗi. Ba ruwan su amin. To wannan maganin su mata, ku ci ku ƙoshi, duk abin da zai sa ki ni'ima natural ba ta saya da kuɗi ba. In za ki yi mu'amala da ni'ima saya da kuɗi, kuɗin ki zai ƙare kuma za ki koma yadda ba a so. Malama, abin da ke sa mace ce ta ƙoshi, ta zama 'yar fulaninta a cike dam, nan a cike, nan su zama su ma cikakku. Shi haka yake so ya ji mace dam, ko ina ya tsama ya matsa ya ji limus. Mafi abin da ke kawo mata gyaran jiki kai tsaye, amma kowace da Allah ina so ta gwada. Malama, in har ta ga abin da na faɗi, da Allah ta mun waya ta ce wallahi ta gani, don in ƙara samun yaƙini kan abin da nake faɗi. Kin ga wannan alkama, in kika siye ta, ki zuba mata ruwan zafi. In kika zuba mata ruwan zafi ta kwana, malama, da safe, tun da safe, ya danganta da yanayinki, tunda ita wannan shi ko da yaushe daren jirgin angulu yake mata. Kai tsaye ma tana cikin jama'a sai ki ji yana jina, shine sai ki ji suna cewa kawai wannan abu haka kai baka ganin yara, kuma shi ba ruwan shi ko a gaban yara ya miki wani abu ne da ke ki ji kunya. Akwai ko babu da Allah? Tambaya nake, wannan mijin da nake faɗi ana samu a mai. A malama, ƴan matan, ai ƴan matan su an yi musu irin su gidan ƙawa za ki je in baban ta irin haka ne ma. Kin kula ko irin zamanin siyasa za ki ga siyasa ta ɗauki hankalin shi, kar ki kuskura ko baban ki partin ba ɗaya ba ki nuna ki fa wannan fa hauka ne. To shi kin san abin da yake gaban shi siyasa, bal, kokowa, dambe. Kai rayuwa ko da abin da Allah ya ajiye mishi. To kin ga yanzu kika zo kika zama malama kika ɗauki wani abubuwan duk kayan banza ne, to wa ba kwa wannan ba. Yanzu za ki ga a kasuwa an tada faɗa. In kika tsaya kika ji menene farkon faɗan, daga siyasa ne aka fara. To in kika zo ke a gida dan kina malama, dan kina ga abin shirme ne kika ɗauke shi sakare, to da ke fa za a yi wannan damba. Har ki riƙa mamaki ya bal za ta raba ku. To kar ki kuskura a harkar siyasa ko da wani ɗan uwanki yana wani parti a ji a bakinki. Ki riƙa ce mishi ma ai ana yabon partin ku, ana cewa ai duk kurciyar nan ita ce a gaba. Adalla. To yanzu gaishe ki. Kin san kurciya ita ce a gaba, amma in kika ce parti shaho, kai kai kai, ki ce kala ma na drapeau naku yayi. Rayuwa ce ba yadda za a yi, ke ce kika zo kiwon ta yanzu, ki sabunta ta. To duk ɗan adam yana da wata al'ada, in kika mishi biyayya zai miki biyayya. Amma in kika ɗauki abin da yake banza, ke ma zai ɗauke ki banza. Ha ko ba haka ba ne? Kin ga mu irin 'yan Islamiyya duk mun riƙe wannan abubuwan ba addini ba ne, sakarci. To wannan hatta da su sai kin so kin wannan. To lokaci ya ƙare kuma shine zauji na ƙarshe, romance. Ɗan soyayya. Ko ba haka ba, ɗan soyayya wanda ko abinci in za ki tsara abincin ko kwanon ma ki sayi mai siffar love kin. Kayan ki kullum kyau ne. Ke cin kanki ki tafi a kyau kullum. Shi wannan yana son kallon kwalliya. Ke! Shi ba abin da yake so ya ga jan bakin nan iri-iri, kina mulmusa baki. Kina saka fuska kamar ruwa na kaɗa iska. Kamar ruwa yana, kamar iska da take kaɗa ruwa. To saboda haka kuma mun zo gaɓar shi, ina ga kuma lokaci sai halin shi. To saboda haka daga nan zan taƙaita jama'a, inda na muku kuskure ajizanci ne na ɗan adam.
Da na yi daidai rahama ce daga Allah, sai mun kwatse a maudu'u na gaba, amma yana da ƙarfi kuma yana da kumiya, sai ku yi haƙuri, ko ba haka ba? In kuma a cira a ɗan daidaita to. Zan ce da
Ilimi ne, malama.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Online Institute. Abu Yasir Online Institute, Institute, Institute. Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma.
Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Tarkun salati.
Sami Allahu liman hamidah.
Isa. Isa. Isa.
Allahu Akbar.
Tarkun salati.
Sami Allahu liman hamidah.
Alhamdulillah, shi ma sallan yake. Ni ma bari mu wuce.
Allahu Akbar.
Tarkun salati. Mu ji tsoron Allah. Tarkun salati. Mu bari mu tuba.
Yauwa, bara in kira ki bidiyo call ma kawai zai fi.
Mu daina wasa da sallah. Mu ji tsoron tarkun salati. Mu ji tsoron Allah. Tarkun salati. Mu bari mu tuba. Ranar da ke tsoro, Allah sa mu cika da imani. Mu ji tsoron Allah. Mu bar wasa da sallah. Mu tsaya mu tuba. He he he.